Matsalar ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa, in kana da ƙoƙarin taimakon jama'a sai a jayi a barka da aiki, sai ka kasa. Turawa ko sai ka duk mutumin da ke da ƙoƙari sai a samu irin shi nan da nan sai aiki yayi kyau. Mu in dai kana da ƙoƙari to barin ka za a yi da aiki. Wa'azi na kake son a yi aiki, wani aikin alkhairi na kake so a unguwa ko a garinku ko a ƙasarku, tun da ka ce kana son aikin alkhairi kaga ka zan maki, kuma sai a ce ku bar shi a ga yadda zai yi. Kamar dai in abin ya lalace ba abin jama'a ne ya lalace ba. Wannan shine shina daga cikin manya-manyan illolinmu. Duk mai ƙoƙarin taimakon jama'a wai ido ake sa mai sai ya kasa. To in ya kasa aikin alkhairin ya tsaya, to wace riba mun ka samu? Ɗabi'a mu kenan. Amma in aikin sharri da sai ga ana taimakawa mutum. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ko ba nan ba ne?
Eh, wani wurin na 170.
Da 58, eh, da 58 ne, ko wajena da 58 ne. To ban san na ku ba. Kun san taba'a tana iya bambantawa.
162.
To waɗanda suke da watan taba'a, inda dai an rubuta baitutukan dai baiti na 117 na an kahi samun dacewa. To an ga wurin ko? Baiti na 117, Alfiyatu ibn Malikin ya ce wa rafa'u mubtada'an bil ibtida kadhaka raf'u khabarin bil mubtada. Ko ba karan ba ne? Yawwa. Yace mazhabu Sibawaihi, kaji cikin nahwu ma akwai mazhabobi. Mazhaba ta Sibawaihi, Imamu Sibawaihi, an gane ko? Suna ne na Farisawa. Shi Sibawaihi ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa ne. An gane ko? Sun kace Siba yana nufin wato tuffah, an gane ko? Tuffah alarama pom ko apple. Wai Siba waihin mai kamshi, sun kace haka na asalin sunan shi. Wa jamhurul basriyina, da jamhurin malaman Basra da su da Sibawaihi, tunda shi ma Sibawaihi yana daga cikin mazhabal basriya. Annal mubtada, shi mubtada marfu'un, an yi masa rafa'a ne bil ibtida'i, saboda an fara da shi, ma'ana kasancewa an fara da shi, shi yasa an ka mishi rafa'a. Kamar ka ce Allahu rabbul alamin, kaga Allahu yana matsayin mubtada, sai ka ce dan mi an ka mishi rafa'a, sai an ka ce bil ibtida'i, saboda da shi aka fara. Haka sun ka ce. Wa annal khabara, shi ko khabar marfu'un bil mubtada, saboda mubtada shi ya masa rafa'a, ma'ana kasancewa shi mubtada ya ɗauki rafa'a, shi yayi ma khabar rafa'a. Wanga duk wasu falsafofi ne na ilimin nahwu da ake kira at-ta'lilatun nahwiyya. Sai ka karanta littafan da an kai ko al-insaf fi masail khilaf ko kuma buhuth da ake nan ga gabatarwa yanzu a jami'o'i, at-ta'lilatun nahwiyya. Sun ka ce fal amilu fil mubtada, abin da yayi aiki kenan cikin mubtada ma'anawiyun, ma'anawi ne ba a ganin shi. Wa huwa kaunul ismi mujarradan anil awamil lafziyya, domin sunan mujarradan ya tsirauta anil awamil lafziyya, daga awamil abubuwa masu aiki na lafazi, ghairu ko ghairu za'ida ko waɗanda ba a ƙara su ba, babu su. Wa ma ashbaha, da abin da ya kama da hita. Wa ihturiza, amma an wato an ce ihtiraz shine kiyayewa, bi ghairi za'ida, banda waɗanda ba za'ida ba, min mithli bi hasbika dirhamun, fa bi hasbika mubtada ko wa huwa mujarradun anil awamil lafziyya, an tsirautar da shi daga awamil lafziyya ghaira za'ida, amma ba wanda an ka ƙara ba, walam yatajarrad anil za'ida, amma bai tsere ma waɗanda an ka ƙara ba. Fa innal ba'a dakhilata alaihi za'ida, ba'un da ta shiga a cikin shi za'ida ce. Kenan yana yiwuwa da an ka ce bi hasbika, asalin shi hasbuka ne, sai an ka ƙara ba'un, bi hasbi sharri, bi hasbi imri'in min ash-sharri akhul muslim. An gane ko? Kamar da cikin hadisi. Wahturiza, kuma an kiyaye bi shibhiha, da abin da ya kama da hurufuz za'ida ko al-awamil za'ida, min mithli rubba rajulin qa'imun. An gane ko? Yace farajulun mubtada wa qa'imun khabaruhu. To kaga an kala rubba saboda mi? Saboda tayi kama da azza'ida, amma ba za'ida bace, saboda rubba tana ɗaukan ma'ana. Ana gane ko? Tana ba da ma'anar taqlil.
Wasu malamai suka ce tana ba da ma'anar takthir, shi yasa wajen rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, wasu suka ce littaqlil, wasu suka ce litakthir. An ga rubba ash'atha aghbara, wasu suka ce an ka ce a kai hasba siyaki, a kalli siyakin, in yana nuhin takasirin a ba da takasirin yawaitawa, in tana nuhin takalilin a ba da takalilin. To mutai ko yawwa, farajulun mubtada wa qa'imun khabaruhu, wa yadullu ala dhalika raf'ul ma'tufi alayhi, domin ana iya yin raf'an na abin da an kai masa atfa, nahwu rubba rajulin qa'imun wa imra'atun, kenan wa imra'atun qa'ima. Kaga marmakon a ce wa imra'atin, in an ga ana cewa wa imra'atin, ai atafin shi saboda lafazin shi yana da kasra, ai an ga dama kuma sai an hankalta ba a asalin shi damma ce yake ɗauka, kenan rubba rajulin qa'imun wa imra'atun, in kaga maka ce wa imra'atun qa'ima saboda asalin rajulun damma yake ɗauka, ko ce wa imra'atin qa'ima, ai wa rubba imra'atin qa'ima. Yace to wal amilu fil khabar, an gane ko shi ko al'amil abin da ya aiki yasa khabar ya zamanto lafziyul lafazina, kenan shi mubtada abin da ya aiki cikin shi ba a ganin shi, kawai dai an ce marfu'un bil ibtida'i, al ibtida'u la yura, amma wal amilu fil khabar lafzi wa huwa al mubtada, shi ko mubtada lafzi na ana ganin shi. Yace wa hadha huwa madhhabu Sibawayhi rahimahullah wa rahimallahu jami'al muslimin. Yana da littafi, sunan littafin Sibawayhi arama alkitabu. Me yasa aka sai masa suna alkitabu?
Ya yi shi bai sa suna wani.
Yawwa, suka ce yayi shi bai sa masa suna ba. Kawai malamai sun ka taru an ka ce to ya za a yi, ya yi littafi, an ka ce to a sa mai alkitabu, to sai an ka huta. Littafi ne wanda in ba ka yi zurhi cikin sanin nahau ba, ba ka iya gane shi. Duhu za ka gani. Shi yasa ka horma alkitabu don ka ce alkitabu. Biɗi ƙananan littattafan nahau haka koya ka iya, sai ka shiga wancan babban. Kuma ka samu sharha inda malamai sun kai sharha, ka samu sharhin alkitab. Kaga sai ya taimaka ma, amma in ka kwada mai wallahi duhu za ka gani. Eh, gakka ce na kaɗa ka cikin rami. Wa dhahaba qaumun, waɗansu mutane sun tafi ila anna al-amil fil mubtada, abinda ya aiki a cikin mubtada wal khabar da khabar al-ibtida'u. An gane ko sun kace da mubtada da khabar duk abin da ya musu rafa'a shine al-ibtida'u. Yace fal amilu fihi ma ma'nawi. Wa qila, waɗansu malamai sun kace al-mubtada marfu'un bil ibtida wal khabaru marfu'un bil ibtida'i. Ko wal khabaru marfu'un bil ibtida'i wal mubtada, kenan abu biyu sun ka hadu, da ibtida'u da mubtada su sun kaɗu sun ka mai rafa'a. Kaga dai wanga duk ta'lilatun nahawiyya in sun kai nisa wani bi kawai bayani ɗaya kaka ji. Waƙila, waɗansu malamai sun ka ce kai tarafa'a, sun ɗaukaki juna. Tafa'ala tana nufin mi? Tafa'ala tana nufin almusharaka. Takhasama, mi ya tuni takhasama?
Sun yi haɗa.
To kaga mutum guda yana faɗa. To tadaraba, sun bugi juna, kaga ta gida biyu, ko ba haka nan ba ne? Tanazara, sun kalli juna ko sun yi jayayya don ba juna hujja, almunazara, ko ba haka nan ba ne? Taqasama, sun raba. Taqasumul masalih ala ramma, shi na kahiran duniya suka yi. In za a kai wata ƙasa hari sai su gami a tai ayi yaƙi, in an ƙare sai su raba ganima. Taqasumul masalih. Mutai ko? To ya ce wa qila tarafa'a wa ma'anahu anna al-khabara rafa'a al-mubtada. Wasu sun kace ai shi khabar shi na yamma mubtada rafa'a, wa anna al-mubtada rafa'a al-khabar, shi kuma mubtada shi ko ya ɗauka khabar. Kenan sun ɗauki juna sun tai tare. Dama ko ai duniya in dai ana son ai nasara sai an yi aiki mi tare. Matsalar ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa, in kana da ƙoƙarin taimakon jama'a sai a jayi a barka da aiki, sai ka kasa. Turawa ko sai ka duk mutumin da ke da ƙoƙari sai a samu irin shi nan da nan sai aiki yayi kyau. Mu in dai kana da ƙoƙari to bari ka za a yi da aiki. Wa'azi na kake son a yi aiki, wani aikin alkhairi na kake so a unguwa ko a garinku ko a ƙasarku, tun da ka ce kana son aikin alkhairi kaga ka zan maki, kuma sai a ce ku bar shi a ga yadda zai yi. Kamar dai in abin ya lalace ba abin jama'a ne ya lalace ba. Wannan shine shina daga cikin manya-manyan illolinmu. Duk mai ƙoƙarin taimakon jama'a wai ido ake sa mai sai ya kasa. To in ya kasa aikin alkhairin ya tsaya, to wace riba mun ka samu? Ɗabi'a mu kenan. Amma in aikin sharri da sai ga ana taimaka wa mutum. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Su kuma mutane yanzu ya ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wa la yata'awanuna 'alal birri wat taqwa illa man rahimallah. Ba za a ce nasara ba. Allah ya kyauta. To ya ce wa a'dalu hadhihi al madhahibi, mafi Dacewa kenan, a adalu daga adalci ne, kamar mafi dacewa mazhabu Sibawaihi, shine mazhaba ta Sibawaihi. Bayan ya kama magana kenan guda huɗu kenan, ko ba haka ba? Mazhaba huɗu ya kawo, ya ce wa huwa al-awwalu wa hadha al-khilafu mimma la da'ila fihi. Yace wanga saɓani ina abu wanda babu na amfani ƙarƙashin shi. Shi yasa nake ce muku ta'alilatun nahawiyya wani bi ba su da ma wani tasiri, amma dai wani lokacin kana iske galibi can ba a rasa ba suna samun tasiri, amma nan sai ka iske babu wani tasiri. Da wanda ya ce almuhimmu dai duk sun yarda mubtada don ma yake rafa'a yake ɗauka, khabar mi rafa'a yake ɗauka. To wanda ya ɗaukar da mubtada da wanda ya ɗaukar da khabaru da tare sun ka ɗauki juna, duk lamin ma la ta'ila fihi ya ce. Allah ya kyauta, wallahu a'lam. Ina ganin wanga baiti ya kamata a ce an cike shi ko kai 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 a cike shi saboda bai da yawa. A ɗauke shi. Wal khabaru al juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barrun wal ayadi shahida. Yace arrafa al musannifu, mai littafi kenan shine Ibnu Malik, shine al musannif, shi ko ash-sharih Ibnu Aqil. Arrafa al musannifu al khabara bi annahu al juz'ul mukammilu lil fa'ida. Juz'i kenan an yi ta'rifin khabar cewa shine al juz'u, an gane ko, yanki na jumla kenan, almukammilu lil fa'ida, wanda zai cika fa'ida. Wa yaridu alaihi ko alfa'ilu ko, amma wanga ta'rifi fa'ili yana gitto mishi, nahwu qama Zaidun fa innahu yasduqu ala Zaidin annahu aljuz'u almutimmu lil fa'ida, ko ba karan ba ne? Fa'il ai juz'i na mai cika fa'ida. Wa qila, waɗansu malamai sun kace da an kace wa yaridu alaihi kenan abin da zai gitto mishi yasa ya samu illa. Wa qila fi ta'rifihi, waɗansu malamai sun kace cikin ta'riful khabar innahu aljuz'u shine yanki na jumla kenan, almuntazimu minhu, wanda ya haɗu, almuntazim daga annazmu ne, tsaruwa kenan, wanda ya tsaru minhu ma'al mubtada, wanda ya tsaru tare da shi da mubtada, jumlatun, an samu jumla kenan. Wala yaridul fa'ilu ala hadha ta'rif. To in an kai wannan ta'rifi kaga fa'ili bai zuwa, li'annahu la yantazimu minhu ma'al mubtada jumlatun, domin shi fa'ili bai haɗuwa tare da mubtada ya ba da jumla, sai dai haɗu tare da fi'ili kenan. Bal yantazimu minhu ma'al fi'il jumla, kaga shi fa'ili sai tare da fi'ili ne yake aiki. Wa khulasatu hadha, ya ce kai takaitattan magana don kakka ji kewaye kewaye, annahu cewa shi arrafa al-khabar, ya tantance, an gane ko, abin da ake nuhi al-khabar labari, bima yujadu fihi, da abin da ake samu a cikin shi, wa fi ghairihi, da waninsa. Wa ta'rifu, shi ko ta'rifi, yanbaghi an yakuna mukhtassan, ya keɓinta, bil mu'arrafi, da abin da anka wato an kai ta'rifi an kai bayanin sa, duna ghairihi, banda waninsa. Kyawun ta'rifi ya zamanto jami'an mani'an, jami'an li sifatil mu'arraf, an gane ko, mani'an li dukhuli sifati ghairil mu'arraf fi. Dole sai da haka. Juz'ul mutummul fa'ida. To Allah ya taimake mu, wallahu a'lam.